8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mitoci 22 da 25 gajeren zango.
Faruk Yabo.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau da sake saduwa a cikin shirinmu na safe. Ga kanin labaran duniya. Dakarun Najeriya sun yi nasarar kashe mataimakin kwamandan 'yan Boko Haram da wasu 'yan ta'adda 10. A wani abu da ke alamta zaman lafiya a ƙasar Sudan, jirgin jigila na farko ɗauke da fasinja ya sauka a babban birnin Khartoum. Ƙwararren mawaƙin nan na Afirka Fela Kuti ya samu kyautar girmamawa mafi girma bayan mutuwarsa. Tuma da yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. A Najeriya, dakarun sojin Operation Haɗin Kai masu yaƙar 'yan ta'addan Boko Haram a Maiduguri sun yi nasarar kashe wani babban mataimakin kwamandan Boko Haram mai suna Abu Khalid tare da wasu 'yan ta'adda 10. An dai kashe su ne a wani ba ta kashi da sojin suka yi a yankin Komala da ke a ƙaramin hukumar mulkin Konduga. To ko meye tasirin kisan nasu ga aikin soji da kuma koma bayan da su 'yan Boko Haram ɗin suka samu? Muhammad Sani Ibrahim masani harkokin tsaro ne a tarayyar Najeriya, ga kuma abin da yake cewa.
To koma bayan su shine na farko, kaga shi mataimakin kwamanda ne, yana da ainihin aiki wanda yake riƙe da shi, shine mai kula da ainihin mayaka, shine mai kula da ɓangaren ba su dabaru na yaƙi, shine mai kula da ba su ainihin ga ainihin hare-hare da za a kai, ga abin da za a yi, saboda shi shugaba shi nashi ko shi ya ba da ainihin umarni ne. To shi mataimakin shi ke aiwatar da umarnin, shi zai tura ma sauran kwamandoji da suke ƙasa da shi ga abin da za su yi, ga abin da za su yi. To kaga kashe shi yanzu ya ja masu koma baya a ɓangaren yaƙi da suke, saboda raunin abin da zai ja musu rauni a kai, saboda yanzu sai an samu an tsaye da wani wanda zai ci gaba da wannan shugabanci da yake riƙe da shi. Sannan tasiri kuma ga ainihin mayaƙan sojojin Najeriya shine cewa an samu nasara, saboda nasara da aka samu, duk inda ake yaƙi dama wa'annan ake nema shugabannin, saboda ana ganin duk lokacin da an ka samu nasara akan wani shugaba, to kamar an samu nasara ne akan ƙungiyar.
Muhammad Sani Ibrahim kenan, masani harkokin tsaro a tarayyar Najeriya. To a Najeriya, rahotanni daga Kaduna na nuni da cewa 80 daga cikin mutanen nan da aka bayyana cewa an sace a wata majami'a da ke a Kurmin Wali sun kuɓuta daga masu garkuwa da su, sun dawo gida bayan sun share tsawon lokaci suna tafiya a cikin dokar daji. To sai dai abin da ke ɗiga ayar tambaya a nan shine yawan su 80 su kuɓuta ga hannun 'yan ta'adda ba abu ne da yake buƙatar bayani. Wani lokaci a yau ne ake sa ran gabatar da su ga iyayensu. To har ila yau a Najeriya, mun samu labarin rasuwar shahararren malamin addinin musuluncin nan Sheikh Usman Kusfa Zaria da aka fi sani da Malam Rige-Rige. Malam Rige-Rige dai ya rasu ne a gidansa da ke Zaria bayan fama da jinya. 'Yan bindiga a jihar Niger da ke tsakiyar Najeriya sun sake kai hari kenan a ƙaramar hukumar mulkin Agwara, inda suka ƙona ofishin 'yan sanda da wani coci da ke cikin gari tare da yin garkuwa da akalla mutane biyar. Rahoton wato rundunar 'yan sanda ta jihar Niger ta tabbatar da harin a ta bakin jami'an hulɗa da jama'a na rundunar Wasiyu Abiodun, wanda ya bayyana cewar duk ƙoƙarin da jami'an tsaro suka yi domin daƙile harin, daga bisani dai 'yan ta'adda sun fi ƙarfin jami'an tsaron ne saboda mamaye ofishin da suka yi tun kaman a fargawa. To an zaɓi tsohon mataimakin shugaban ƙasar Ghana Dr. Mahamudu Bawumia a matsayin shugaban jam'iyyar NPP na ƙasa bayan da ya samu kashi 50 na ƙuri'un da aka kada lokacin babban taron da jam'iyyar ta gudanar a ranar Asabar da ta gabata kenan. Bayan tabbatar da cewar ya lashe zaɓe, Dr. Bawumia ya yi kira ga magoya bayansa kamar haka.
Wannan zaɓen nawa na nuna cewar ɗaukacin wakilan jam'iyyar na ra'ayina, kuma hakan na nuna cewar za mu yi aiki tukuru domin ganin cewar jam'iyyar ta dawo kan mulki a shekarar 2028 mai zuwa. Ina kira ga dukkanin mambobin jam'iyyar da duk waɗanda ma suka yi takara da ni da mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin cimma matsaya wajen dawo da jam'iyyar akan karagar mulki. Lokaci ne da ya kamata mu sake fasalin tafiyar domin tabbatar da mun cimma matsaya. Mu yi jajircewa, mu nuna juriya, kuma za mu iya mu kai ga labari. Kamar da kabilar Akan ke cewa, idan aka fidda ƙwayar tsintsiya to za a samu rauni.
Amma idan tsintsiya na a dunkule, to akan iya samun ƙarfi. A don haka nake kira ga dukkanin al'umma na wannan ƙasa tamu da su mara man baya domin cimma matsaya. Alƙaluma na ci gaba da nuna cewar a duk lokacin da aka zaɓi wanda jam'iyyar mu ta marawa baya, to yakan cin zaɓe na gama gari. A don haka nake ganin cewar lokacin mu kenan da ya kamata mu haɗa kai domin mu shimfiɗar da ƙudurori mai kyau ga al'ummar ƙasa idan muka samu ƙargar mulki.
Fasarar kalaman Bawumia kenan.